Kaga, ni ba ruwana da komawarta da rashin komawarta. Ka je duk abin da kaga dama ka yi.
Inna ta ce a bani dama kawai na auri wanda nake so, amma ya ce shi sam ban isa ba, sai dai dole in bi zaɓinsa.
Ban manta ba, amma ina roƙonki dan Allah ki amince da amincewarki ta koma.
Akan magana auren ku da Siyama, ya yi rantsuwa ba za ka aure ta ba, mama kuma ta dage sai ka aure ta.
Idan ke baki hora shi ba, shi ya hora ki ai.
Mama, kamar yaya?
A'a, mutumin da yake da dama a hannunsa, yake da dama da ya juya abin da yake so.
830, ranka ya daɗe.
Da 30 ba? 30 ɗin ai ta malamai ce, na ciki da na waje.
830 fa da yawa. Ina ma laifin dai in ba da ₦500,000.
Akan me? Kuma me kuka yi masa?
Akan magana auren ku da Siyama, ya yi rantsuwa ba za ka aure ta ba, mama kuma ta dage sai ka aure ta.
Na rasa wani irin so mama take wa Siyama.
Ka ajiye wannan tunanin a gefe, menene mafita?
Ina tunanin haka, don abubuwa da dama sun zo raina. Me nake tunanin yi?
Kaga irin tozarcin da cin mutuncin da ya mana kuwa?
Dama ba mutunci ne da shi ba, kowa ya san haka.
Mutumin nan ya wulaƙanta mu, ya tozarta mu, ya tona mana asiri a idon mutane.
Yanda ya mana haka, wallahi ni ma sai na masa. Bai isa ya ci bilis ba, zan je har gidansa in same shi.
A'a yaya, tashin hankali yanzu ba namu ba ne, kawai ka rabu da Siyama shine mafita.
In rabu da ita fa kika ce, Hasiya?
Eh mana, duk ba a kanta ake mana haka ba, amma kaga idan ka rabu da ita mun huta, babu wanda zai sake zagin mu.
Ai tarayya da ita shine abin da ya fi rinjaye a cikin zuciyata.
Duk da wulakancin da muke fuskanta daga gare su.
Ai wannan ya ƙaramin matsala ce wadda za a iya gyara ta.
Zagin iyayen namu da cin mutuncinsu shine kake kira ya ƙaramin matsala?